بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. A wannan shine zama na uku na wannan karatu da muke yi mai albarka na tafsirin Alƙur'ani, wanda muke karanta wannan tafsiri na Maulanmu Shehu radiyallahu anhu, wato littafin Fi Riyadut Tafsir, ma'ana a cikin dausayin, wato cikin littafi wanda ya tattaro shine yake samu da Fi Riyadut Tafsir, ma'ana a cikin dausayin tafsiri. Don haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون.
Allah subhanahu wata'ala yake mana bayani dangane da halayen munafiƙai da kafirai, waɗanda kafirai da munafiƙai su ne mutanen da suka cutar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a zahiri, suka cutar da manzan Allah a baɗini. Shine a yayin lokacin da Allah subhanahu wata'ala yake faɗa cewar su munafiƙan nan idan sun zo sun haɗu da sahabban Annabi, mu muna tare da ku, mu ma mun yi imani da manzan Allah. Amma idan sun koma gurin su Abu Jahil, manya-manyan kafirai, sai su ce a'a, wa'yancan sahabban ai izgili muke musu, amma ba mu taɓa yin imani da manzan Allah ba. To shine Allah har a ayar baya da muka karanta ya ce su ne waɗanda ishtarau dalalata bil huda, su ne suka siyi ɓata suka bar shiriya, ma'ana suka musanya maimakon su bi shiriya, amma kuma sai suka siyi ɓata da kuɗinsu suka biya. To shine Allah yake cewa fa ma rabi'at tijaratuhum wa ma kanu mutadin. Wato wannan kasuwanci da suka yi na suka siyar da shiriya suka bar bata, to lallai wannan kasuwancin nasu bai yi riba ba, saboda me? Kasuwanci ne wanda suka yi shi akan ƙarya. Don haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa duk abin da za mu ringa aikatawa ta hasken wuta ya tashi, wanda yake kuma naran wutar da ya kunna ta ɗin nan fi zulmatin, a cikin duhu ne. Falamma aba'at ma haulahu, yayin lokacin da ya kunna wannan wuta, wato wutan nan ta tashi ta haska abin da yake gefensa gaba ɗaya, ko ina ga haske ya samar da shi. To zahaballahu bi nurihim, shine sai Allah ya tafi da hasken su, wa tarakahum fi zulmatin, wato ya bar su a cikin duhu, la yubsiruna, ba sa ganin komai. Shine misalin wato ainihin waɗannan kafirai, su ne misalin waɗannan wato ainihin munafikai. Wato misalin su waɗannan munafikai, wato Allah yana maganan misalin su, ma'ana sifatun fi nifaqihim, ma'ana sifar su a cikin munafincin su, sai Allah ya ce kamar mutumin da ya hura wuta ne to a cikin duhu. To kun ga idan mutum ya hura wuta a cikin duhu, gefensa me yake kasancewa? Ai kun ga haske ne ko? To yayin lokacin da ita wannan wutar ta haskake abin da yake gefensa, to sai Allah ya tafi da wutar, wata rakahum fi zulumatin, Allah ya bar su a cikin duhu na wato ainihin wannan duhu. Zahaballahu bi nurihim, Allah ya tafi da hasken su, wato wata rakahum, ya bar su a fi zulumatin, a cikin duhu, la yubsiruna, ba sa ganin komai.
Gashi nan sun hura wuta, sun kunna ta, amma Allah ya tafi da ita. Allah ya ce to kamar haka misalin munafikai suke. Na'am.
صم بكم عمي فهم لا يرجعون.
Kuma Allah ya ci gaba da wato waɗanda suke kurame, an fahimta, waɗanda ba sa jin gaskiya ballantana su karɓi wato ayoyi na Allah Maɗaukakin sarki, kuma sun zamto bebaye waɗanda ba sa faɗa alkhairi, duk abin da za su faɗa sharri za su faɗa. Allah ya ce umuyun, kuma sun kasance makafi an ɗariƙil huda, gaburan hanyar shirya, sun zamto makafi, ba sa ganin komai. Fahum la yarji'una, kuma su ba sa dawowa daga wannan batan nasu, wato sun zauna akan haka ko da yaushe, maimakon wato su yi imani da Allah, su yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, su bi abin da Allah subhanahu wataala ya umarni, su guji abin da Allah subhanahu wataala ya hana, amma sai suka zamto summu bukum umyun fahum la yarji'un. Shi yasa babu wani balarabe daga cikin wato Larabawa wanda bai san manzan Allah annabin Allah ba ne. Amma menene ya hana su? Wasu wato da akwai wani tarihi kamar yadda ya zo a cikin Tarihul Islam na al-Imam Zahabi, ya ce lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yana mai ƙarancin shekaru, ma'ana ba a cewa Annabi yaro, lokacin Annabi bai girma da akwai su dama a al'adar Larabawa suna ƙoƙarin kwatanta aikin kasuwanci, da haka suna tafiya garuruwa, suna zuwa suna yin fatauci, suna siye da siyarwa. Wannan dalilin yasa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya tafi. To wannan bayan ma manzon Allah ya girma ne, afwan, ba wannan tarihin ba ne, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya girma an bashi ma annabta ne. To sai Annabi ya tafi kasuwanci, suna tafiya sai shi ɗaya daga sai aka ce to ya kamata a ce tafiyan nan da za a yi a samu jagora, kuma jagoran da za a samu adali, a samu jagora mai mutunci, a samu jagora wanda bai taɓa ƙarya ba. Sai aka ce to a duba. Da aka duba kowanne daga cikinsu, aka duba sai aka kowanne daga cikinsu kitatimin maƙaryaci ne kuma maha'inci ne. Sai aka ce to kun ga in so kuke yi mai tafiyan nan lami lafiya babu wata matsala, shine mu ɗauki Muhammadul Amin, shine manzon Allah, mu sa shi a gaba. Domin shi Abu Jahil ya shige gaba, ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, da yake shine a can gaba, ya wuce can gaba, irin shine shugaba, sai abin da ya ce ku taho, nan za a shiga, nan za a shiga, nan za a huta, nan shi shugabancin yake so, shi a lallai baya so a bawa Annabi shugabanci. Da aka je wani guri sai ya gano alamar jelar zaki daga nesa. To kun san mutumin shi ko da yaushe Annabi yake wa hasada, shi burinsa ya ga ya ɗauke annabi, an ɗauke Annabi daga doron ƙasa. Sai da ya ce kai Muhammadu, kai ne zaka iya shigewa gaban nan, shige gaba ka tafi, na ban maka shugabancin. Ku ji tsinanne, wai na ban maka shugabancin, amma kuma bai faɗi fa me ya gani ba. Wai ya faɗi wannan ne saboda me? Idan manzo Allah sallama ya tafi, wannan abin ya masa me? Ya masa illa. To ashe wannan zakin shi jiran Annabi Muhammadu ma yake. Da Annabi ya je gurin, yana shan, Annabi yana kwana haka, sai suka haɗu da zakin. Zakin ya tar hanya. Sai zakin ya taho gurin manzon Allah, sai ya zo ya durƙusa gaban manzon Allah ya masa sallama. Suka ringa shira da zaki da Annabi. Ya ce ya aka ka zo ka tare hanyar jama'a? Ya ce ya Rasulullahi, na tare ne yau kaga shekara shekara da shekaru ina kwance a cikin jejin nan, amma yau mahaifiyata ta bani labari za ka zo wucewa, shi yasa na zo na zauna saboda ka zo in imani da kai, in nemi albarka taka. Sallallahu alaihi wasallam, in zo in nemi albarkarka, shi yasa na zo na tare hanya. Malam, ka ji shugaba. Ciji sai ya sare shi a ƙasa a ƙafa. Sai Abu Jahil ya faɗo. Da ya faɗo, saboda tsabar muganci da zalunci irin na Abu Jahil, maimakon ya ce ga abin da ya faru da ni, sai ya ce a ba komai, ya ce ɗan wani abu ne ɗan soke shi. Manzo Allah ya san abin da ya faru, basirun bi sirril gaibi qabla khiyanihi. Eh, shi manzo Allah yana gani da gaibun Allah ne. Ba ta yanda za a yi ka zo ka ringa Halin da muka tsinci kanmu, kaji mutum yana ai annabi bai san gaibu ba. Kai ka kiyaye Allah. Baka isa ka kalli shugaba ka ce ba abin da annabi bai sani ba. Shi yasa al-Imam al-Busiri yake kwarara manzon Allah, yake cewa ilimi na lauhil mahfuz, allan Allah, annabi Muhammadu gaba ɗaya ya san shi. Ibrahim al-Bajuri a sharhin da yawa Hamziya al-Burda kai ya ce sidarar lauhil mahfuz, lauhil mahfuz allan Allah kenan, wanda a jikin lauhil mahfuz ake rubuta dukkanin kaddara halitta gaba ɗaya, da duk ilimin da ka sani na halitta a jikin wannan ake rubuta shi. Amma abin da zai baka mamaki, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya san wannan ilimin, kuma ya san ilimin da lauhil mahfuzin ma bai san shi ba. Domin annabi ya ce Allah ya sanar da ni dukkanin ilimi gaba ɗaya. Shi kuma ilimin Allah, Allah ya sanar da annabi, babu wani ilimi da Allah bai sanar da annabi Muhammadu ba. Da haka batun ka ce wai annabi bai san gaibu ba, sai mu tambaye ka, wai shi ma annabi Muhammadu a karan kansa ma annabi ai gaibun ne, ko ba gaibu ba ne? Da akwai wanda zai ce maka ya san haqiqatul muhammadiyya? Eh, annabi yana cewa lan ta'rifuni haqiqatan gairu rabbi, yana in ba Allah ba babu wanda ya san waye haqiqata. Jibril ma bai san haqiqan manzon Allah, annabawan Allah ba su san haqiqan manzon Allah ba. Dukkanin wani mai girma zaka ga bai san haqiqan manzon Allah ba. Ma'ana wanda ya san haƙiƙanin Allah a haƙiƙanin manzon Allah shine Allah. Abu Jahil ya ce ai ba abin da ya faru da shi, sai ya dawo da baya. Manzo Allah yana kalla, saboda rahamar manzo Allah yana kalla, ya ce Abu Jahil, saranka akai. Annabi sai ya ɗauki hannunsa mai albarka ya shafi wannan kafar, sai ta warke. Eh, kaji mai afuwa, mai rangwame. Eh, to a lokacin sai ya ce wa manzo Allah to yanzu yayi mubaya'a, annabi ya ci gaba da tafiya. Ana zuwa sai aka zo wani guri, gurin da aka zo sai ya zamto da akwai babban dutse da akwai ƙaramin dutse. Shi ƙaramin dutsen a bayansa babu ruwa, amma babban dutsen a bayansa da akwai ruwa. Sai annabi ya ce to mu tafi gurin ƙaramin wannan dutsen, mu je mu fake, tun daga hadiri ya taso, mu dan shige dan kogon ƙananan dutsen. An fahimta? Shi babban kan mu je mu fake a can saboda kogunan, saboda da akwai ruwa a baya, in ya taso zai iya cinye mu. Kuma annabi bai taba bin hanyar ba, amma annabi yake gaya musu ga abin da yake faruwa. Sai Abu Jahil ya ce wallahi ba za mu bi ka ba, ba za mu bi ka ba. Ya za ka ba ringa ba mu umarni kai tsaye? Ba za mu bi ka ba. Manzo Allah ya ce to nashi ya bi nashi, ni ma nawa ya taho. Wasu suka bi Abu Jahil, wasu suka bi annabi. Da aka je aka shiga cikin wannan kogo, wato sai ruwa ya sako. Da ruwa ya sako sai ya cika wannan na bayan dutsen nan babba, sai ya zamto duk waɗanda suka ba Abu Jahil ɗin nan duka sun halaka, sun mutu. Abu Jahil an fito sai suke cewa Allah sarki Abu Jahil, Abu Jahil ya mutu, ya shiga yayi taurin kai. Sai ya buɗe, ashe yayi lullubi ba za a gane shi ba. Sai ya buɗe rigarsa sai ya ce kun ganna nan ban mutu ba, kuna kallo na nan. Suka ce a'a, ya aka yi bayan ka tafi gurin can kuma ka ce? Ya ce ni mahaukaci ne. Ya ce ai ko babu ruwan Muhammadu tun da ya ce da akwai, billahi sai Allah ya kirkiro ruwan, ya halicci ruwan anan, saboda Allah ba zai kunyata annabi. Abu Jahil yake faɗar wannan akan annabi saboda gaskiyar annabi. Kaga kenan sun san waye annabi, amma me ya hana su su yi imani da manzo Allah? Nafsu, rai. Dan me ba aiko su ba? To dan haka wato sun zamto, shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha wahala da su. Za su ce kai mana kaza, annabi sai yayi, su ce ƙarya ne dukka gaba ɗaya. To Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana san manzon Allah sallallahu alaihi. To Allah yake cewa sun zamto kurame bebaye, makafi gaburan bin hanyar shari'a, kuma ba sa dawowa wato ainihin daga wato wannan harkar hanyar tasu ta taɓata. Na'am.
أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين.
Allah subhanahu wata'ala ya ce au kasayyibin, ko kuma sun zamto tamkar ma'abota ruwa, ma'ana ma'abota girgije, wanda girgije zai zuba musu da ruwa, minas sama'i, daga sama.
Fihi zulmatu, wanda a cikin wannan girgije da akwai duhu. An fahimta? Da akwai dufai. Na farko, duhu na farko shine duhun dare da duhun girgije da kuma duhun wato ainihin ruwa. Kaga duhu ya gama haɗuwa. Ga duhun dare, an fahimta? Sannan ga duhun girgije, sannan kuma ga duhun ruwa. Kun ga duhu ya haɗu guda uku. To shine Allah ya ce ko kuma su zamto kamar ma'abota ruwa, wanda a cikin wannan ruwan da akwai duhu guda uku: duhun ruwa, duhun dare, shine duhun girgije, wanda Allah ya ce fihi zulmatu. To shine ya ce wara'atu, Allah ya ce da kuma kwaran kwatsa, lokacin da garin yayi duhu, ga duhun hadiri kuma amma ya zamto ga tsawa ana yin ta, wa barqun, da kuma walqiya. Yaya zaka ringa jin tashin hankalin? Allah ya ce yaj'aluna asabi'ahu, wato suna sanya 'yan yatsunsu, fi azanihim, a cikin kunnuwansu, minas sawa'iqi, saboda dalilin wannan tsawar, hazaral mauti, saboda tsoron mutuwa. Allah ya ce wallahu muhitun, Allah madaukakin sarki mai kiyayewa ne, mai kewayewa ne, bil kafirina, da abin da kafirai suke aikatawa. Kowanne abin da kafiri yake aikatawa, ko na alkhairi ko na sharri, kowane iri ne, Allah ya kewaye da saninsa. Shi yasa in zaka ɓuya a ɗakin ka kai wani abu, to ko menene idan kai, to Allah ya san shi. Walin tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah. Allah ya ce ko ku ɓoye abin da kuke yi ko ku bayyana, to Allah ya san shi. Shi yasa duk abin da zaka yi, Allah yana kallon ka. Idan wani ka tsarkake zuciyarka, ka fuskanci Allah gaba ɗayanka kawai, wannan shine zaka samu alkhairi, ka samu alkhairi a duniya da lahira. Na'am.
يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير.
Allah madaukakin sarki ya ce ya kadul barku, wato wannan walƙiya tana kusata, yakhdafu absarahum, shine ta ringa fauce ganinsu. Idan walƙiya take walƙiya, zaka ringa gani tana fauce idanka. To ina walƙiya ta kusata ta ringa fauce idandunansu. Kullama aba lahum, duk lokacin da hasken ya zo ya tabbata gare su, ta haskaka musu, to mashaufihi, sai su yi tafiya a cikin wannan hasken. Wa iza azlama alaihim, idan kuma walƙiyar bata walƙa ba, duhu ya zo, ƙamu, sai su tsaya. Walau sha Allah, Allah ya ce da Allah ya so, la zahaba bi sam'ihim, da sai ya tafi da jinsu, wa absarihim, sai Allah ya tafi da ganinsu. Inna Allah, lallai Allah, ala kulli shay'in, a bisa dukkanin komai, qadirun, mai iko ne. Babu wani abu da zai gagara Allah, kowane irin sa ne. Na'am.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Ya ayyuhan nasu, Allah idan ka ji ya ce ya ayyuhan nasu, wato Allah yana magana ne da mutanen Makka waɗanda suke tare da Annabi Muhammad. Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen Makka, ubudu rabbakum, ku bauta wa ubangijinku kaɗai ta Allah shi kaɗai, ku bauta masa. Wallazina min qabl, ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, ku bauta wa ubangijin da shine ya halicce ku, waɗanda ba da babu ku kuma sai ya zo ya samar da ku, shine Allah kenan ko? To ku bauta masa. Wallazina min qablikum, kuma shine wanda ya halicci waɗanda suka zo gabaninku, ma'ana annabawan Allah kenan da dukkanin mutane. To ku bauta masa, la'allakum tattaquna, ko kwa zamto masu tsoron Allah subhanahu wata'ala. Na'am.
الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Allah madaukakin sarki, allazi ja'ala ko ita ce? Allah madaukakin sarki ya ce allazi ja'ala lakumul arda firashan was samaa binaa. To wannan kudura Da iko na Allah zai gaya maka. Shi yasa idan mutum bai ma san waye Allah ba, to su kafiran su ne suke hanawa a ringa karanta Alƙur'ani, ana sanin ma'anonin Alƙur'ani. Amma babu ɗaya wanda ya isa ya san me ake ce ma Alƙur'ani face sai ya yi imani da Allah, ya imani da manzo Allah. Ai kafirai da yawa da akwai waɗanda aka jin Ƙur'ani kawai suke yi, sai su ce sun san cewa wannan maganar ba maganar wani abin halitta ba ce, sun san cewa ta Allah ce, saboda babu wanda ya isa ya zo da misalin Alƙur'ani. To Allah subhanahu wata'ala yake cewa, wato allazi ja'ala lakumul arda firasha, Allah shine wanda ya sanya muku ƙasa ta zamto shimfiɗa kuke taka ta. Yanzu wannan ba rahmaniya Allah bace? Eh, baccin da kake yi kana matakin ɗan adam, Allah ya baka bacci, soyayyar Allah ce gare ka, shi yasa ya halicce ka haka. Da Allah ya ga dama duk da sai ya yi mutumaki, ya za ka yi da Allah? Amma sai Allah ya zaɓe ka. Bayan ya halicce ka kuma sai maka gata. Gatan me maka shine sai ya mayan maka da ƙasa ta zama shimfiɗa, kake taka ta duk inda ka ga dama kake zuwa, kuma ba tare da Allah ya karɓi haraji ko ka biya shi ba, saboda yana ƙaunar ka, saboda yana son ka. Kuma duk wannan soyayyar da Allah yake yi wa wannan halittar tamu ta ɗan adam, Allah yana yin ta ne saboda Muhammadu Rasulullahi. Idan ba dan annabi ba, da iskancin duk da mutane suke yi wallahi da ba su ba. Amma arzikin annabi, Allah sai ya ƙyale mu muke abin da muka ga dama. Kafin zuwan manzon Allah da akwai mutanen da zina, wani mutum daga cikin su kawai sallah ya rasa, bai yi sallah ba. Allah da ya tashi sai da ya juyar da garin gaba ɗaya, a kashe kowa, saboda ya jinkirta sallah, bai yi sallah ba. Wane laifi ne a yanzu al'umman manzon Allah ba ma aikata shi? Amma me Allah ya yi mana? Me ya ƙyale mu muna yi duk abin da muka ga dama. Wai dan me Allah ya ƙyale mu? Saboda albarkan manzon Allah. Mu ba za mu ji tsoron Allah kuma mu tashi ni abin da ya kamata ba? Mun ci albarkacin annabi. Allah ya bar mu da annabi. To Allah ya ce allazi ja'ala lakumul arda firashan. Allah shine wanda ya sanya muku ƙasa shimfiɗa, ta zamto shimfiɗa, kuke taka ta, kuke kwanciya, kuke bacci, kuke uzurinku, kuke komai. Was sama'a bina'an, sannan Allah sai ya gina muku sama, ga ta nan ta zama gini. Baka isa ka ce ga ginshikin farkon inda ya tokara a bangon duniya, wai ga wani wanda ya tattar ya tokara sama ba. Ko a yamma a ce ga abin da ya tokara sama, ko a kudu ko a arewa. Kai ka san cewa Allah gaskiya ne. Iya wannan idan aka baka, shi yasa Allah ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Allah ya ce a cikin halittun sammai da ƙasai da sabawar dare da rana da akwai ayoyi, amma ga waɗanda suke masu hankali. To su waye masu hankali? Sai Allah ya ce allazina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina azaban nar. Wato su ne masu zikirin Allah. Shi yasa duk abin da za ka yi ɗan adam, kar ka sake a raba ka da yin zikirin Allah. An fahimta? Yanzu zamani ne wanda muka tsinci kanmu a ciki, kawai sai ka ji an ce ai shi zikiri da akwai yanda ake ƙididdige shi, ko ba haka ba ne? Da akwai yanda ake ƙididdige shi. Ka zauna wannan, ka zauna kai zikiri, ka ce ka zauna kai zikiri, an hana al'umman manzon Allah. Kana ji kana gani an hana ka kai zikiri, an hana ka kai salatin manzon Allah. Me ake so ka yi? So ake ka zauna ka ringa zaman majalisa. Wasu yanda suka tsani zikiri na halka, wallahi ba su tsani zaman majalisa haka ba. Tare da shugaba sallallahu alaihi wasallam yana ce mana iyyakum wal julus ala turqat. Annabi ya ce ku sahabbaina, na hana ku zaman gefen titi. Sahabbai suka ce ya rasulullahi, to in ya zama dole ba, wani kasuwancin sa yake, wani kaza yake, wani kaza. Yace to in babu laifi, in ya zama dole kamar masu sana'a, annabi ya ce to ku bawa hanya haƙƙinta. Me ya hanya haƙƙinta? Manzo Allah na farko ya ce danke ido, kayi umarni da kyakkyawa, kai hali da mummuna. Haka ake zama majalisa a yanzu? Haka ake zama majalisa? Banda munafurci, me ake yi a zaman majalisa? To da kayi wannan abun ka dawo, wanda ka zo kai zikirin Allah, kai zikirin Allah. Malam, la ilaha illallah kalma ce wacce take ƴar halaliya a gun Allah, ƴar halaliya a gun duk musulmi. Manzo Allah yana cewa sahabbai, duk wanda ya ce la ilaha illallah.
Da shi ba, cika masa buhu akai. Wasu suka ce wato wannan namanta sunanta, wasu suka ce magariya. A ita ake cika masa ita buhu, kawai yana gefe ya zauna, kawai yana ɗaukan ɗaya yana ajiyewa a gefe. Buhunhuna biyu ne, da ya ɗauko ɗaya sai ya jefa ɗaya, da ya ɗauko sai ya jefa ɗaya. Me yake yi? Yana zikirin Allah. Amma kai carbinka guda nawa ne? Mai guda 99 ne, ko ka samu mai guda 100. To mu dage da zikirin Allah. Zikirin Allah da ake nema a raba mu da yanzu, wai sai ka ji mutum ya ce a'a, ai zikiri, zikirin shiga ban ɗaki, ko zikirin fitowa daga ban ɗaki, zikirin shiga gida. Wai ka rasa zikirin da zaka yi wa Allah sai ka ji kashi, zaka shiga kashi sannan ka je ka ce wai zaka yi, ko ka ji fitsari, shikenan a lokacin ka ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is, ka shiga ko ka yi zikiri, shikenan ka fito daga uzurinka, ka ce gufranaka, shikenan ka gama zikiri. Sai uzurin ya kama ka sannan ka ƙara yin wannan zikiri ne da yawa. A rana mutum sai wuni ma bai shiga ban ɗakin ba. Kaga wannan ba shine ba. Mutane da yawa ba sa bambance tsakanin addu'a da azzikiru. An gane? Idan ka ce addu'ar shiga ban ɗaki, to ba sunanta zikiri ba, sunanta addu'a. Cewa kake Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuth wal khaba'is, Allah ina roƙonka ka tsare ni daga sharrin aljanu maza da aljanu mata. Kaga kenan roƙon Allah kake maka me ya baka kariya akan wani abu. Shi kuma idan aka ce zikiri shine kadaita Allah shi kadai, kai ta la ilaha illallah, la ilaha illallah, ko kai ta kiran sunan Allah ar-rahmanu, ar-rahimu, al-maliku, al-quddus, as-salamu, al-mu'minu, al-muhaiminu, al-azizu, al-jabbaru, al-mutakabbiru, al-khaliq, har zuwa ƙarshen sunayen Allah. Waɗannan ba su ne zikiri ba? Amma an hana mu wannan abin, an ce riƙe carbi ya zamto gargajiyanci da biɗa, wanda ya kamata mu kiyaye wannan abubuwa. Idan mutum zai yi zikiri, annabi, bari ku ji mu gaya muku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana a cikin wani hadisi kamar yanda ya zo a cikin Haisami a cikin Majma'uz Zawaid, bawa da matsayinsu, an sa musu kambe na sarauta a filin alkiyama. Ya Rasulullahi, su waye wannan? Manzo Allah sai ya ce humul mutahabbuna fillah, su ne waɗanda suke soyayya dan Allah, min qaba'ili shata wa biladi shata yajtami'una ala dhikrillahi wa yadhkuruna. Annabi ya ce kabilunsu daban-daban, wani Balarabe, wani Hausa, wani Bafulatani, wani Babarbare, amma yajtami'una ala dhikrillahi wa yadhkuruna, in sun tashi kuma suke haɗuwa akan zikirin Allah. To an hana mu ko ba a hana mu ba? Da yawa an hana mu, an ce kan mu. To in ka bar zikiri, ka ce ba za ka yi zikiri ba, to sai ka dawo kuma me za ka yi? Sai dai ka da cin naman mutane da gulma da munafurci. Zikiri, idan ka ɗauki hadisin da al-Imam Tirmizi ya rawaito, yana nan cikin Sunan Abi Dawud, hadisin Abu Darda. Abu Darda yake cewa na ji shugaba Annabi Muhammad, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ala unabbi'ukum bi khairi a'malikum wa azkaha inda malikikum wa arfa'iha fi darajatikum wa khairul lakum min infaqi az-zahabi wal fidda wa khairul lakum min an talqaw aduwwakum fatadribu anaqakum wa yadribu anaqakum. Qalu bala ya rasulullah. Qala zikrullahi azza wa jalla. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce bana ba ku labarin duk ayyukanku babu wani aiki da ya fi shi ba? Bana ba ku labarin sa ba? Sannan bana ba ku labarin aikin da ya fi tsarkake ku a gun mahaliccin ku shine Allah ba? Bana ba ku labarin aikin da ya fi ɗaukaka darajar ku a gun Allah ba? Bana ba ku labarin aikin da ya fi kai sadaka da zinare da azurfa ba? Bana ba ku labarin aikin da ya fi ku fita da takubba a filin daga, kuna yaƙan kafirai, su ma suna yaƙan ku, kuna kashe su, suna kashe ku? Bana ba ku labarin aikin da ya fi wannan ba? Ku ji fa, duk annabi yake cewa duk bana ba ku labari ba? Suka ce ya Rasulullahi, me wannan mai daraja haka wanda ka fita kai yaƙi? Wani aiki ne wanda ya fi ɗaga darajar mu a gun Allah? Wani aiki ne wanda ya fi kowanne a gun Allah? Sai manzon Allah ya ce zikirullahi ta'ala, shine ambatan Allah. To a cikin ambatan Allah, a cikin zikirin Allah, wani zikiri ne mafi ɗaukaka, mafi daraja? Shine la ilaha illallah. Hadisin yana nan cikin Tirmizi, hadisin Jabir ibn Abdullahi al-Ansari. Annabi yana cewa abdal wa mutum sakamakonsa a ce ya tafi aljanna, bayan ya shigo aljanna sai ya ga waɗanda suka fi shi zikiri, ga irin abin da Allah ya musu na girma wanda shi bai masa ba. Sai ya ce kai, Ina ma Allah zaka maishe ni duniya wannan sa'ad da ban yi zikirin Allah bai zamto na yi zikiri a cikin ta. Shi yasa kar ka sake ka kalli mutum yana ambatan Allah ka ce masa mahaukaci. Kai in kai baka ce mahaukaci, to kai zaka kai ne mahaukacin. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi ta ambatan Allah, ku yi ta zikiri, ku yi ta zikiri har munafukan addini su ce muku mahaukata. Yanzu ko gashi nan muna gani ko idan ka zauna ko ka dan zauna kuna zikiri a masallaci, la ilaha illallah, kowanne yana kallon ku sai ya ce yan bid'a, ko kuma ya kalle ku, ko ba haka ba ne ba? Wanda ba haka ba ne. Annaba a cikin hadisi yake gaya mana, yake ce mana, yake gaya mana a cikin hadisi ingantacce, shugaba sallallahu alaihi wasallama yake cewa wato da akwai wasu mutane da za su zo a ƙarshen duniya suna zikirin Allah ala furshin mumahada. Manzo Allah ya ce a bisa wata shimfiɗa ta musamman, lokacin da za su yi zikirin lokacin suke shimfiɗa wannan shimfiɗa. Manzo Allah ya ce to ranar alkiyama in za ka nemo su, sai dai in ka nemo su a cikin aljanna firdausi. In ka tashi neman su, kakka neme su wata aljanna kaza, a tafi firdausi, a can suke. To haka ga saboda lalacewa duk an hana mutane zikirin, an ce yan bid'a ne, an ce kaza, an ce kaza, wanda ya kamata mu kiyaye waɗannan abubuwa. Ko ba haka ba ne ba? An hana mu, muna ji muna gani, an hana mu ambatan Allah. Kannan mu mata da iyayen mu da waye da waye, ka kalla ka gani, ga dattijawa nan, ku tambaye su yaya iyayensu da kakanninsu suke cikawa a gadon mutuwa. Ya suke cikawa? Wallahi suna cikawa da kalmar shahada ne. Wallahi suna cikawa da kalmar shahada ne. Suna mutuwa suna la ilaha illallah. Wani dattijan idan ya mutu ma, zaka ga yanayin mutuwar da zai yi ma, wallahi wallahi ba za ka ce ya mutu ba ma, yana murmushi yana munna saboda tarbar da ya gani a gurin manzon Allah. Duk mutumin da yake karar da rayuwarsa wajen zikirin Allah, to duk ranar da zai mutu a gaban Annabi Muhammad yake mutuwa. Annabi yana nan zaune, kana nufin Annabi yana zaune yana kallon sa, mala'ika zai fusgi numfashinsa ne? Zai ci albarkan manzon Allah. Da haka kar mu tsaya mu yi ba wani bid'a ba wani haram, mu tsaya mu kalli wannan zikirin mu dage a kansa. Annabi sallallahu alaihi yana cewa idza marartum bi riyadil janna fartau. Manzo Allah ya ce idan kun zo kun wuce ta dausayin aljanna, sahabbai na, ku tsaya ku yi kiwo. Sahabbai suka ce wa ma riyadul jannati ya rasulullah? Ya ma'aikin Allah, me ya dausayin aljanna? A ina dausayin aljanna yake, kuma me shi dausayin aljanna? Sai manzon Allah ya ce hilaqu dhikri, shine halka ta masu ambatan Allah. To lallai halka inda aka kewaye ɗin nan ana zikirin Allah, to Annabi ya ce in kaga ana yi to zauna kai nan gurin da gurin bayinka. Bayina me suke yi? Ya ce ai suna maka zikiri, suna tasbihi, suna salati, suna la ilaha illallah. Ya ce to me suke so? Ce ya Ubangiji, aljannar ka suke so. Sai Allah ya ce to sun taba ganin aljannar? Sai su ce a'a ya Ubangiji, ai da sun taba ganin wannan aljannar to da sai sun fi tsananin kwaɗayinta. Sai ce to me suke gujewa? Sai wutarka. To sun taba ganin wutar ne suke gudunta? Sai eh, ba su taba ganin ta ba, amma da sun ganta da sai sun fi tsananin tsoronta. To yanzu me suke so? Sai ya ce gafara. Sai ya ce to fa ashidukum ya mala'ikati anni qad ghafartu lahu. To ku shaida ku mala'iku, ni Allah na gafarta musu saboda wannan zikirin da su. Sai mala'ika ya ce to ya Ubangiji, ga wani shi wucewa ya zo yi ta gurin da ake zikirin, sai ya dan rakabe, sai ya murna, yayi farin ciki saboda wannan zikirin da ake. Sai ya ce humul qawmu la yashqa bihim jalisuhum, shi ma ya shiga cikin su, shi ma Allah ya sa shi a aljanna saboda albarkan masu zikiri. To jama'a, da akwai abin da ya kai zikiri? Amma an zo an raba mu da shi a yanzu, da kayi ma sai a ce ma mahaukaci dan bid'a. Amma idan ba ka yi wannan zikirin ba, ka je ka zauna a gefe kai ta gulma kana munafurci, wanda ba za ta kai ka. Musamman a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan, abin da ya wajaba gare mu shine mu tashi mu ringa yin wato azumi au zikirin Allah. Allah zai rubanya mana. To Allah ya ce allazi ja'ala lakum al-ardha firasha, Allah shine wanda ya shimfiɗa muku ƙasa ta zamto shimfiɗa kuke takawa. Kuma anan ya kamata mutane su gane wani abu, da akwai wani ganganci da ake wanda kamawa ta yi akan ja'ala lakumul arda firasha. Me a duniya? Duniya daraja ne da ita? Manzon Allah cewa ya duniya tsinanniya ce. Ƙwarai kuwa, abinda ba tsinanne ba a cikin duniya sai dai in zai zikirin Allah da biyayya ga Allah, amma ita a karan kanta tsinanniya ce. Haka Annabi ya faɗa. Amma sai ka ji haɗarin da mutane suke shiga a zamanin nan.
Sai ka ji ana cewa an halicci duniya da lahira dan manzon Allah, sai ka ji wani ya ce ƙarya ne. To wai da Allah tambaye mu jama'a, ita duniyar ita ta ɗaukaka an halicce ta dan annabi ko annabi ya ɗaukaka? Ji nake ita duniyar ta ɗaukaka. Ita dama ai makaskanciya ce, raba ta da annabi da aka yi shi yasa ta ɗaukaka. Ba dan annabi ba ita ma duniyar da bata zama madaukakiya ba, ko da bata zama madaukakiya ba. Ita da take ran mumini ya fi duniya. To idan aka ce an yi duniya da lahira dan annabi, kar ka taɓa ɗauka wai annabi aka girmama. A'a, duniyar aka girmama ba manzon Allah ba. Shi dama annabi mai girma ne, kuma tunda ya zo a duniya to shi yasa duniya ta yi albarka, saboda annabi na ciki. Domin da ba annabi yana ciki ba, wallahi da ba duniya. Shi yasa Busiri yake cewa wa idza sakhara al-ilahu unasan li sa'idin fa innahum su'ada. Yace idan Allah yana nufin mutane da arziki, idan Allah yana nufin mutane da rahama, sai ya sanya musu mai arziki a cikin su, su ma sai su zama masu arziki. Yanzu da Allah ya nufe mu da arziki, wa ya sa mana? Sai ya sa mana sayyidina Rasulullahi. Sai Allah ya sa mana annabi. Da Allah ya sa mana annabi sai muka zamto mai masu arziki, wanda ba dan annabi ba da duk abin da muke takama da shi na duniya da ba mu samu ba. Qur'anin nan ba dan annabi ba da ba mu samu alqur'ani. Kafin zuwan annabi rayuwa ake irin ta tumasanci da hauka da rashin hankali. Da zuwan annabi aka daina. Da zuwan annabi, kafin zuwan manzo Allah, gulman wani kai sai an rubuta a ƙofar gidanka, kuma mala'iku ne suke rubutawa, kuma duk abin ka baka isa ka goge, an tona ma asiri. Mutum ya je yayi zina, sai an rubuta a ƙofar gidansa wane yayi zina. Ka je ka yi gulman wani ko ka yi sata, sai an rubuta. Amma mu da yake al'ummar rufin asiri ne, kai saban kuma ka shiga ɗaki ka tuba, Allah ya karɓa. Arzikin wa aka yi mana wannan? Allah ba zai taɓa tona ma asiri ba. Allah ya mana haka saboda manzon Allah. Kafin zuwan annabi ba a tsarki da ruwa. Duk wanda najasa ta zuba a jikinsa, sai da in ya ringa ɗaukan wuƙa ya ringa kankarewa, sai jini ya fito sannan ya tsarkaka. Amma da zuwan annabi Allah ya ba mu ruwa, ya ce ku wanke najasa. Arzikin wa muka samu wannan? Arzikin wa muka samu wannan? Ji nake wannan arzikin na annabi ne mu wa muka samu wannan ɗauka. Kenan ba dan annabi da za mu je mu sa kanmu. Dan haka wajibi ne mu ringa kallon aikin Allah a cikin annabi Muhammad. Allah yana girmama annabi, Allah yana mutunta manzon Allah, Allah yana kururuta sha'anin annabi. Da haka wajibi ne muna ba wa ƴan uwa shawara akan duk abin da ka sani ka san za a raba ka da annabi, to kai ƙoƙari ka bago, ka rungumi gurin da za a zo a gaya maka girman manzon Allah da martaban manzon Allah. Yanzu babu abin da ya rage mana banda ya wuce wannan aikin. Babu abin da ya rage mana wannan aikin na girmama Allah da girmama manzon Allah, wallahi shine abin da ya rage mana. Da haka muna ba wa ƴan uwa shawara, duniya da aka ce an halicce ta dan manzon Allah, ba wai annabi ne ya ɗaukaka da hakan ba, ita duniyar ita ce ta ɗaukaka. Ah, to malam, banda haka malam, annabin da takalminsa kawai zaka iya gani ka zama ɗan aljanna. Takalminsa kawai. Hadisin yana Muslim. Ya kalla Abu Huraira ya ce, "Abu Huraira, ungowarin takalmina, tafi da shi cikin Madina, duk wanda ya ganka ya kalli wannan takalmin, inda ya yi imani da ni ya zama ɗan aljanna." Ka ji wani abu da annabi ya yi malam. Takalmi ba, warin takalminsa annabi ya ɗauka ya bayar, ya ce tafi da shi Madina kawai ka ɗaga shi, duk wanda ya imani da ni inda ya ɗaga kai ya kalli wannan takalmin, to kawai ya zama ɗan aljanna. Ka ji annabin da takalminsa idan aka gani ma ana zama ɗan aljanna. Shine dan an ce an yi duniya dan shi ka ce wai an ɗaukaka shi. A'a, ita duniyar ita ta ɗaukaka, ba annabi ne ya ɗaukaka ba. Shi dama annabi maɗaukaki ne sallallahu alaihi wasallam. Wa anzala minas sama'i ma'an was sama'a bina'a. Allah Ubangiji ya gina sama, shine gatanan rufi. Wa anzala minas sama'i ma'an, sannan yana daga cikin rahmar Allah, Allah ya saukan mana ruwa daga ina? Daga sama. Allah ya saukan mana da ruwa daga sama. Allah bai riƙe mana ba. Da kuwa idan kai laifi sai a riƙe ruwa, amma saboda arzikin annabi babu wani laifi da za ku yi Allah ya riƙe muku ruwa. Duk mun samu wannan saboda arzikin manzon Allah. Kuma bayan ya saukan mana da wannan ruwa sai ya ce fa akhraja bihi min ath-thamarati rizqan lakum. Kuma Allah sai yake fitar da nau'i'ika na kayan itaciya saboda ya zamto arziki gare ku, kuna ci kuna sha. Ya fito maka da dawa da gero, ya fito maka da shinkafa, ya fito maka da hatsi, ya fito maka da sauran abubuwa. Ga sunan abubuwa su mangwaro su wane ne, tufa duk ka sha. Musulmai.
Allah ya karya kafirci da kafirai. Allah Ubangiji ya saka wa Annabi da alheri. Allah ya ƙara Annabi wasila da fadila fil janna. Allah Ubangiji ya taimaki musulunci da musulmai. Allah ya karya kafirci da kafirai. Allah, komai rintsin zamani, Allah ka bar mu da Annabi. Allah, waɗanda suke cewa mu musu addu'a, Allah ka san adadinsu, ka san bukatunsu. Ubangiji Allah ka biya musu dukkanin bukatunsu alfarmar shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah, matan al'umman musulmi da suke fama da juna biyu, Ubangiji Allah ka sauke su lafiya. Allah ka yi wa 'ya'yan albarka. Allah, idan sun saukan mazan kuma, Ubangiji Allah ka ba su abin da suke nema alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah Ubangiji ka taimaki musulunci da musulmai. Allah ya karya kafirci da kafirai alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya Ubangiji Allah, waɗanda suke, Allah, duk mazaje waɗanda suke da burukan yin aure ba su da halin da za su, samarinmu, Ubangiji Allah ka aurar da su alfarman shugaba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah, waɗanda suke gini ba su kammala ginin ba, yanayin rayuwa ya sa an tsaya, Ubangiji Allah ka haɗa musu, Allah ka haɗa musu alfarman manzan Allah. Allah, waɗanda kuma ba su fara ba ko ba ma su siya gun ba, Ubangiji Allah ka siya musu, Allah ka siya musu alfarman shugaba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ka taimaki musulunci da musulmai. Allah ka karya kafirci da kafirai. Allah Ubangiji madaukakin sarki kai mana muwafaka a duniya da lahira. Ubangiji.